To fa, a halin yanzu ana shirin korar Hadiza Gabon da Kannywood, ko in ce ana shirin ɗaukar tsauri mataki a kanta saboda ta ba 'yan mata shawara kada su shigo Kannywood wanda ba su shigo ba.
Wa'inda ba su shigo ba suna gida suna tunani su shigo. Wallahi ka ku shigo. Za a ga misali na faɗa, ni ce yau na fito na faɗa, za a ce dan me? Za ka wayi gari kana so ma ka yi aure. Ga miji ya zo ko ga mazaje sun fito. Za a je a bashi shawara ce dan me za ka aure yar fim, 'yar iska, 'yar kaza. Akwai 'yan iskan da suka fi 'yar
Wasu daga cikin manya-manyan jarumai irin su Zardin Sani sun fito sun bata martani. A inda na farko ya ce mata irin su ne suka jawo Kannywood zagi. Sannan ya ƙara cewa ta ci more ganga ta da koranta, sannan kuma za ta jawo masana'antar zagi baki ɗaya.
Kun gama zama da masana'antar ku mutunci, kuma sai ki zo kuma kina zagin mutane, kina nuna kamar ke mutum ne kirki kenan. Ke mutum ne kirki ce, amma ga irin kallon da ake miki. Ƙarya ne, ku ka ja mana duk abin da yake faruwa da 'yan matan fim, ku ka ja mana. Da yanzu ya kamata mata da yara 10, ya ci a ce tana da yara 10 ko 8. Ta ma raina mutane kenan. Wato duk mutum da bata shigo fim ba kar ta shigo, saboda 'yan fim 'yan iska ne. Dama su suka mai da kansu 'yan iskan. Uban wa zai aure ta wannan? Mazan 'yan fim nawa ne mata suka aure? Aisha Tsamiya ba tana gidan mijinta ba? Eh, kun gama zama da masana'antar ku mutunci, kuma sai ki zo kuma kina zagin mutane, kina nuna kamar ke mutum ne kirki kenan.
A ƙarshe rufe da cewa ya zama wajibi a ɗauki tsauran mataki a kanta. Har yanzu ba suna ganin da cewa fa abin da Hadiza Gabon ta faɗa gaskiya ne, domin ya zama wajibi ta faɗi gaskiya ko ana so ko ba a so, kuma gaskiya ɗaci ne da ita. Wasu na ganin da cewa Zardini ya fi ta gaskiya, domin na farko akwai 'yan fim da yawa mutanen arziki wanda suka yi aure kuma suke cin moruwar fim. Sannan bugu da ƙari wannan kamar kashe musu sana'a ta kashe musu kasuwanci. Sannan bugu da ƙari duk abin da samu fita hanyar fim ɗin ta samu ko show ɗin da take ma saboda fim ne, in ba dan fim ba za ma a san da ita ba a kalle ta. Amma babban abin tambaya a nan shine, shin wa kuke ganin yafi gaskiya a cikin su? Mu haɗe a comment section, Allah sa mu dace.